Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Ranka ya daɗe audigara.
Kai, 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 kai! Ba na son wannan sunan da ne yanzu ko ka kira ni da kaftin ko ka kira ni da Samanja.
Sultan Film Factory.
Su ne a wannan karan suka zo muku da wani sabon salo.
Samanja!
Mijina na farko mai anguwan garin nan ne. Mijina na biyu ɗan kasuwa ne. Mijina na uku sarkin noma. Na huɗu kansila wanda na san akwai gari a hannunsa. Kawai sai zan auri miji na biyar, kawai sai rasa zan aura sai kai. To kai kuma a wasu waye kenan?
Babu wani wanda ya isa in ya ɗaga yatsa idan dai ina ganin kowa shi ina tabbatar miki zan kai shi ƙasa kowa waye ah dan halaka ki abbatu kin gaishe kin gaishe kin gaishe kin gaishe kin gaishe.
Samanja! Samanja!
Ya kai.
Ya gara mun mare zuwan gida duk wanda zai ɗauka mun
Ya mare ki.
Rugu-rugu zan mar.
Ka tafi.
In mukurkushe shi.
Na sani.
In mai tuɓus-tuɓus.
So nake in gani a gabana.
A'a, shiga ciki Talatu. Ki rufe ƙofa, ki tabbatar kuma baki leƙo ba. Yawwa. Tunda na samu kin shiga gida. Bari lallaɓa je in ba su haƙuri. Don ina ganin haka ne zai fi sauƙi.
Samanja!
Tsallaka ta. Yan fita. Ɗaya. To je kada ka waje turo maka ita.
A nan nake son mu yi magana da ita.
To shikenan, bari in kawo maka ita.
Ba zan taɓa daina son ki ba. Har sai kin fahimci soyayyar da nake miki ta gaskiya ce.
Wayo na shiga uku wallahi na tsane shi wallahi ba na san shi.
Samanja! Samanja!
Duka bugun numfashi san ki ne ke daɗuwa zo ki min rarrashi raina ya bar yankunci.
Duka bugun numfashi san ka ne ke daɗuwa zo ka min rarrashi raina ya bar yankunci.
Yau za a sha tusa a falon mai gari.
Ba za a faɗa ba. Ka damfaro mana tusa ka ce a ce alhamdulillah an ƙya faɗa. Kai ma
Gyara. Gyara. Gyara lafiya.
Ai baka sani ba. Ta tuwo na tare ta yunƙuro na dafe ta zaburo na tare tana zuwa kan boda sai ta but sai ta fice wallahi. Ƙarya kike wallahi.
Samanja! Samanja! Shiryawa Abba Bugawa, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati.
La ila waye wannan? Boshe me kake yi a nan? Wallahi sai ka kwashi.
Ina ajiye wai me yake faruwa ne?
Boshe ne zurin gidanmu ya mana kashi.
Kashi? Wallahi kashi ne. Kai, ka rasa inda za ka yi ma wannan kashi sai a soran gidanmu. Tsuguna ka cinye shi. Ba za ka tsuguna ka cinye shi ba.
Ba da umarni Husaini Ali Muhammad. Samanja! Samanja!
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah dai ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari?
A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai ban ka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Yanzu na da su dai an kai sati ɗaya yanzu.
Kan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Yes, come in. Shigo mana, abu da yake.
Ina lillahi wa inna ilaihi. Dr. Bashir, lafiya?
Lafiya kalau. Ya na ganki kaɗai, ina Amina?
Lallai dakta akwai abin da yake damun ka. Ka san yau kwanan ta 4 ta riga ta ɗauki hutu.
Kai. Akwai gajiya sosai a jikina, na ga alama. In ba tashi ne ba zan iya samun matsala.
Gaskiya dai ka san rai dangin goro. Dama na gama ne na ce ko za ka ɗan ajiye ni a hanya.
Ba damuwa, jira ni gurin mota.
To.
Salamu alaikum. Maimuna. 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 Me yasa ki? Me yasa ki?
Assalamu alaikum. Doctor, ka ce in jira ka, ina ta jiran ka a waje.
Ni na ce ki jira ni?
Eh, kai ka ce.
Dala fita ki bani guri Allah.
Allah ka yi haƙuri. To ko wani abin ne ke damun ka?
Ni? Fita rana ki bani guri Allah. Ko ba ki jina ne?
Allah ya baka haƙuri.
To me ki damuna ne?
Likita bokan Turai, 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 likita bokan Turai. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko. Mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Lafiya my doctor?
Me ya faru?
Na kaman kana kuka ne.
Kuka kuma me zai haɗa kuka? Na shigo na dariya kice ina kuka.
Kuka kake ba dariya kake ba, me ya same ka?
Me yake damun ki ne? Wannan wani irin hauka ne haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kake yin ashir?
Muna yare, ina faɗin wani magana daban kina wani magana daban. Me zai haɗa ni da ashar ana zaune lafiya?
Akwai wanda ya taɓa ka, tun da nake da kai ban taɓa ji kayi ashir ba.
Anya, lafiyan ki kuwa?
A'a. Ɗingishi kuma kake yi? Wallahi ɗingishi kake yi. Baka Na san wani ne ya taɓa min kai, amma ka yi haƙuri. Ka ji? Ko don kwalliyar da na yi maka.
Ina kwalliyar take? Zan ce Allah. Da rashin Allah ka zama kawai da Allah. Ko dan ban miki magana ba.
Lafiya wai me ke damun ka ne?
Mutum a cikin ɗakin ki. Ana kiran sunana ana dariya. Wa ci?
Sunanka ake kira?
Eh.
Ba kowa a cikin ɗakin, kai kaɗai ne.
A'a, ban gane babu kowa ba. Kai da mutum a cikin ɗakin.
Maya da mutum. To zo mu je cikin ɗakin na gani.
Mu je ina?
Ciki mana.
In wada ni? A'a.
Wai me yasa kake yin abu ne kamar wanda aljanu suka shafe shi?
Wani irin aljanu?
In mana kana abu kamar aljanu sun shafe ka.
Babu wani maganar aljanu. Ni na ji bai na ji ba.
To na ce ka zo mu je ɗakin na duba na gani.
Wa?
Anya ko dai. Oh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya an samu matsala. Ga maganin ciwon kai. Ga maganin ciwon kai. Idan ka sha insha Allah za ka samu sauƙi.
Wannan abunan jini ne ai.
Jini kuma? Wani irin jini?
Eh mana, ba ta gani gashi kina ganin jini ne?
Ruwa ne ba jini ba ne, ka sha.
Jini ne wallahi.
To jini ne, ka sha a haka.
Maye ne ni da zan sha jini?
Maye kuma. To ni yanzu ina zan samu jini balantana har na baka? Dakta. Eh?
Gashi kina ganin jini?
To jini ne, ka sha maganin a haka.
Maimuna.
Na'am.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ya jikin naka?
Ni na ce miki ban da lafiya?
Jiya ka ce min baka jin daɗi.
Ba ki ji ba dai, ni lafiya na ƙalau.
To ina ganin ce ɗin ban ji ba.
Da alama. Allah ki tashi ki haɗa min breakfast da wuri. Ina so in yi wanka zan je aiki.
To. Ka manta yau Asabar?
Yau Asabar?
Yau Asabar mana. Ka ɗauko wayanka ka duba.
Haka ne kuma kin fi ni gaskiya. So yanzu bari in je in gaida Hajiya. In ya so abincin ma ci anjima tunda yau weekend ne.
To dan Allah in ka je ka ce ina gaida ita. Ya Allah, ka yaye wa mijina dukkanin abin da yake damun shi, ka kare shi daga dukkanin cutarwa ta mutum ko ta aljani. Allah ka tsiratar da shi daga sharrin halitta. Amin ya Allah.
Ka cuce ni, ka cuce ni, ka yaudare ni, ka zalunci rayuwata. Wallahi Allah sai ka sake ni, don ba zan taɓa zama da fasiki irin ka ba.
Duk abin da kika faɗa, kina da ƙwaƙƙwarar hujja a kaina. Amma ki sani, ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Zan iya aikata komai, amma don Allah, don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min.
Yafiya? Wannan kalmar ta daɗe da gogewa tsakanina da kai, ba za ta taɓa tasiri a cikin zuciyata ba. Wallahi Allah sai ka saki ina koma gidanmu.
Ni dai gaskiya ba zan iya sakin ki yanzu ba. Ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba. Don Allah ki yi haƙuri.
So, ai ba zancen so tsakanina da kai. Ko kunya baka ji ba kalli ƙwayar idanuwa na ka ce kana so na? Wallahi Allah sai ka saki ni na koma gidanmu.
Duk abin da za ki ce, ki dai yi haƙuri. Ina son ki, ba kuma zan iya sakin ki ba.
Allah ya isa tsakanina da kai, wallahi Allah sai ka saki ni na koma gidanmu.
Wallahi Allah sai ka sake ni, ko kana so ko baka so, wallahi Allah sai ka sake ni.
Assalamu alaikum.
Ah, barka ne, barka zuwa.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Dr. Bashi nake nema.
Eh, da yake ka san weekend baya zuwa wajen aiki.
Shit. Neman sa nake ruwa a jallo. Ina zan same shi?
To mu ma dai mun kira nan ba su ba ta shiga. Amma da yake weekend yana gida yana huta.
Ok, to shikenan. Nagode.
Waye? Shigo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ina malam?
Lafiya lau, bai zama lallai ki sanni ba. Likita nake nema. Yana nan?
Baya nan.
Larura ce, neman sa nake ruwa a jallo. A ina zan same shi?
Ya je gidan mahaifiyarsa.
Ya salam. Ok, to shikenan. Nagode.
Wannan irin rashin hankali ne. Ka shigo wa mutane cikin gida ba izini. Wa ma ya san daga ina yake? Amma ya ce larura ce. Allah ya sauke.
Ina kwana Hajiya?
Me haka zan gani? Ya za ka zo kaina ka tsaya ƙerere, ba za ka durƙusa ka gaishe ni ba.
Ina kwana Hajiya?
Lafiya ƙalau. Yawwa, ko kai faɗan albarka. Amma da ka tsaya min ƙerere, ya ka ce ba ɗan Hausawa ba. Ina matarka?
Tana lafiya ƙalau. Ta ce ma a gaishe ki.
To ma.
Amma Hajiya, me yasa za a ki yarinyar nan haka da sassafe?
Wace yarinya na aika da sassafe?
Eh, san mana Hajiya. Da sanyin safiya yarinya irin wannan a rinƙa aikanta ba daidai ba ne ba Hajiya, akwai kuskure a ciki.
Kai, wace irin magana kake? Isan ɗin da take kicin yanzu take haɗa kanta abin da za ta karya.
Kai Hajiya, wani kicin? Ina ta wannan fa muka haɗu da ita fa. Har ta gaishe ni take tambaya na maganan kuɗin registration na makaranta, nake ce mata in na dawo daga banki zan bata.
To, ga ta nan uban gardama. Ga ta ka gani.
Ke? Ba yanzu na muka haɗu da ke waje ba?
Ni kuma da yaushe na tashi daga bacci zan
Kai, lafiyar ka ƙalau kuwa?
Ba kuma wallahi Hajiya. Me kika gani? Wallahi lafiya na ƙalau.
Haba, ko da na ji.
Kawai dai na san dai akwai stress na aiki da yake kusan ini ne jiya a tsaye. To shi ne dai kawai.
Wannan aiki naku ya kamata ku rinka samun hutu, ka samu lokaci ka rinka huta ranka. Aikin nan naku fa ba hutu fa akwai matsala.
Gaskiya bari mu koma gida. Sai na dawo kenan.
Yawwa, an jima ka dawo ina son ganin ka.
To babu damuwa zan dawo.
Wa ya kira ka?
Na ji kamar kin kira ni.
Ba wanda ya kira ka. Kai, wai lafiyar ka ku ƙalau?
Lafiya ƙalau wallahi Hajiya. Wallahi lafiya na ƙalau. Sai na dawo ɗin da kenan.
Momi, anya ko ba abin da yake damun yaya? Ko matan nan tashi ce ta sako shi a gaba?
Ba mamaki, da walaki ko raniya. Amma mutum haka kullum ya rinka yin abu kamar taɓaɓɓa taɓaɓɓa kamar wanda bai san abin da yake yi ba.
Likita bokan Turai, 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 likita bokan Turai,
Bai ɗaga ba Momi, gaskiya ina tunanin ba lafiya ba. Haka kurin yaya ba zai ƙi ɗaga kirana ba, sau 30 fa ina kiran shi.
To ko ya yadda wayan ne wanda ya tsinta kuma ya ƙi ya ɗaga wayar?
Ba mamaki ko kuma damuwar da ke tattare da shi ce ta hana shi ɗauka.
Ci gaba dai da kiran mu gani ko za a dace.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai dai ban shaida fuskar ba.
Eh Hajiya, ba lallai ki gane fuskar ba. Ina ɗaya daga cikin waɗanda Dr. Bashir yake dubawa.
To lafiya?
Eh, wato na je asibiti ban same shi ba. Na je gidansa, matarsa ta ce min ya zo nan gaishe ki.
Tabbas, ya zo ya gaishe ni ya tafi. Yanzu haka zancen da nake, wayarsa muke kira har yanzu bai ɗaga mana waya.
Ni ma na kira nambonsa gaba ɗaya ban same ta ba, wayar tashi a kashe.
To wai ina yaya ya shiga?
Shi ne? Hello Maimunatu. Lafiya ƙalau. Ya dawo ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko wannan yaro wai ina ya shiga ne haka? To kin ga, kwantar da hankalinki. Insha Allahu duk ma inda ya tafi zai dawo. Kin ji ko? Kar ki ɗaga hankalinki. Ina zuwa.
Momi lafiya?
Hai, wai wannan yaron ne har yanzu tun da ya fita tun safe bai koma gidansa ba.
To wai yaya ina yake?
To waye sani ne ma ko ma sace shi aka yi tunda yanzu duniyar nan ba gaskiya.
Haba dai, babban mutum kamar yaya da hankalin shi a sace shi.
Ke dai kawai, Aisha ne.
Ya Allah ka cece ni daga hannun wannan azzalumi. Ya Allah Ubangiji ka tsiratar da ni daga hannun wannan fasiki wanda bai jin tsoronka. Ya Allah na roƙe ka don kyawawan sunayenka. Ya Allah, in har ba zai sake ni ba, Allah na roƙe ka ka turo ajalina a cikin daren nan. Ya Allah ka sani ba son zama nake da fasiki wanda bai jin kunyarka ba. Ya Allah da na zauna da shi gara na koma gare ka.
Yanzu Hajara, abin har ya kai ki riƙa yi min irin waɗannan munanan addu'o'i. Ni ina ganin ban cancanta na riƙa jin irin waɗannan baƙaƙen addu'o'in daga bakinki ba.
Tabbas baka cancanci irin wannan kalaman daga bakina ba. Abin da ka fi cancanta da shi tsinuwar Allah da la'antarsa.
To shi kenan. Yanzu ina abinci na.
Ke da na ce ki kawo min abinci, sai ki kawo min wuƙa, me kike nufi da hakan?
Ina nufin ka ɗauka ka kashe. In har dai ba za ka sake ni in koma gidan iyayena in zauna ba. Na haƙura da zama da kai, ana zama dole ne?
Oh my God. Ba zan iya sakin ki ba. Ba zan iya kuma tilasta wa zuciyata in rabu da ke ba. Saboda haka ba zan aikata abin da kike so ba. Shi kenan, mutum idan kai masa laifi ba zai maka afuwa ba. Na ce miki na tuba, ba zan ƙara ba. Ba zan sake yi miki irin wannan ba. Don Allah dan Annabi ki yafe min, na tuba.
Tubanka ba shi da alaƙa da zama da ni. Haka zalika rashin shi ma ba shi da alaƙar zama da ni.
Ba zan sake ki ba. Wallahi duk duniyan nan idan da za ta taru, ba za ta raba ni da ke ba. Ina son ki.
Dole ka sake ni, wallahi ajalin zamana da kai ya kusanto.
Ok, to shi kenan, sai in ga wanda zai kashe shi.
Fita zan yi neman dakta. Saboda tun safe ya fita kuma har yanzu bai dawo ba.
Hajiya, bai kamata a ce kina mata aure a cikin daren a cikin fita neman sa ba. Wannan kuskure ne Hajiya. Ba don koyi ba saboda sharrin dare. Kin ga yanzu wajen ƙarfe 3 dare a ce da ni kin ranka ya kin tafi neman miji a daren nan, ba a san me zai faru. Kuma dare ina da shirri yake ganin sa. Ba kyau fita cikin ƙarfe 3 nan yanzu yake kan sharafin sa. Sai a jifan kafe baidu. Shi ya tafi ba a gan shi ba. Ni ma na tafi, ke kuma kin biyo ni mun tafi. To ina in an waye gari ina za a samu labari? Gara a cikin ni ma ranka ya tafi, wa san me Allah zai kuma.
To gaskiya sai dai mu je gaba ki mu, amma ba zan iya zama ba, hankali na a tashe ke, gwara mu je mu neme shi duk a inda yake.
A'a Hajiya, ba umarni nake baki ba, shawara nake baki. Ni ki zauna a gidan, na alƙawarin duk inda yake ni zan je in nemo miki shi. Amma ki fita ai ba mu ba ni a to gani na ba daidai ba ne wannan. Zance na gaskiya.
Hello? Mummy. Wallahi ba a gan shi ba har yanzu. Ki daina kuka, insha Allahu za a gan shi. Ki yi haƙuri.
Wace ce?
Mahaifiyar shi ce.
To.
Kuka take yi. Kowa yana cikin tashin hankali.
Gaskiya ne. To ya za a yi sai dai haƙuri. Ni ne alƙawari yanzu zan tashi in je duk inda yake zan duba in je in ga na Allah da za a gan shi. Wannan abu ne mai sauƙi, amma Hajiya kika fita kuma me kenan kai? Asara goma da goma.
Kai, ya ana tambaye ka me kake a cikin wannan tsohon daren kana cewa kai ne?
Ban gane tsohon dare ba. In fito rana tsakan ka ce min tsohon dare?
Kai, rana tsaka? Kada ka raina mutane hankali. Ka kalli dare a nan ka ce mana rana, ka nuna min rana, kalli sararin samaniya, ina rana take a nan gurin.
Sallan azahar fa na fito yi. Rana tsaka ka ce mun ban san rainin hankali don girman Allah.
Wannan fa ina ga fa mahaukaci ne fa.
Babu wani mahaukaci, rainin hankali ne. Irin waɗannan mutanen da kake gani sun daɗe suna fakewa da hauka su ne mutane sata. Ɓarawo ne, kama shi motar shi ofis da Allah.
Ya ban gane a kama na wuce da ni.
Wuce mana mu je.
Wannan wani irin abu ne haka?
Wuce mana.
Mu je ina? Kai. Kai.
Ba magana muke ba.
Mu je mu kama magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gan shi ba a an ga motarsa amma ba a gan shi ba?
Ƙwarai ko Hajiya, mota tana wajen, wayarsa ma tana ciki.
Ya shiga uku. Ko masu yankan kai ne suka sace min shi?
Ba mamaki wannan zamani na rashin gaskiya.
To ai Hajiya, da wannan turka-turkar dama wajen 'yan sanda muka je muka yi rahoton da Allah su sa san yadda za su yi akai.
Police station kuma yaro?
Haka ne momi, ba za mu tsaya jira ba. Bari mu je police station mu report.
Likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai.
Yalla bai, wannan matan mai gidana ce. To tun safe mijin nata ya fita ba a gan shi ba, shi ne muka zo rahoton ko Allah ya sa a dace.
Kamar ya fita ba a gan shi ba, ba shi da hankali ne?
Eh to, jiya ya tashi da larura kusan makamanciyar haka.
Bai taɓa yin dogon tafiya ba?
Yana yin dogon tafiya amma idan zai yana sanar da ni.
Ok. To abin da za a yi, za ku je kan kanta ku rubuta wannan statement ɗin. Mu kuma in Allah ya so ya yarda duk inda yake a cikin garin nan za mu nemo muku shi.
Hajiya, idan fa an je ki za ki rubuta, kin san ban iya ba.
Ya yi magana?
Kai da yallaɓai, har yanzu bai yi magana ba. A ina kyautar san wannan sabon mahaukaci ne. Eh, ya ƙi yi magana.
To.
Yallaɓai ba kwa mijina ba ne?
Kina nufin wanda muke tsare da shi ne?
Haka nake tunani.
Ka je ku zo min da shi.
Nake da shi.
Kulle ƙofar.
Yallaɓai shi ne.
Kina nufin wannan shine mijin naki?
Shi ne mijin nawa.
Kin tabbata shine mijin naki?
Shi ne mijina.
Kofar. A mai da shi a rufe.
Kamar ya a mai da shi a kulle?
Ai saboda mun kama shi a cikin mugayen ɓarayi. Mun sha wahala kafin mu kama shi.
Ɓarayi?
Ƙwarai kuwa.
A'a, mijina ba ɓarawo ba ne.
Yallaɓai, a bani shi mana, ni sai in rubuta komai akan statement ɗin. Na yadda a rubuta.
Ai ba zai ba. Gobe goben nan za mu kai shi kotu a yanke masa hukunci.
To mu kuma za mu kai ƙara hukumar lafiya domin a bi mana hakkinmu. Don ba ku san waye shi ba.
Yallaɓai, ka san kowa ya kuwa shi ne fa Dr. Bashir Bilal fa, likitan mata.
Kana nufin na babban asibiti?
Ƙwarai kuwa.
Na babban asibiti
Shi ne fa yallaɓai. Kai wannan magana. Sananne ne.
Eh, to abin da za a yi, kofur.
Allah sa.
Abin da za a yi, kana ji? Ku je da shi kan kanta. Zan zai sai in duba sai a sallame su.
Shi ne magana.
Eh, ku je ga nan zuwa. Ku je ga nan zuwa.
Za mu iya tafiya da shi ko
Eh, ku je kan kanta, ga nan zuwa.
Allah ya sauke.
To amma me isa kuka bari haka ta faru? Ya aka bari ya fito?
Wallahi ya bai tsayi abin ai sa'in ne tsana zaga ya tashi. Ita kanta bata sani ba.
Likita yana
Wayar sama a mota ya bata labai. Sai ta zo take tambaya ta.
To mu je kan kanta.
Mata auren ce ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri ba ne.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba zan shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni, Umma?
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shaitaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen Hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'adar da kike aiki.
Wannan.